Sirrin samun aikin gwamnati ko aikin kamfani ko aiki a wata ma'aikata ko wani al'amari dai na neman aiki. Kai wannan sirrin ko da jari kake nema, to insha Allahu za a iya yi. Idan kuma aiki ne na gwamnati ko aiki a wata ma'aikata, to kamar yadda muka yi magana za a iya yi. Yadda kuma ake wannan sirri, insha Allahu mun fitar da wannan sirrin domin taimakon kanmu da kanmu da 'yan uwanmu. Wannan sirrin sirri ne mujarrabi, insha Allahu duk wanda ya yi wannan aikin, alfarma Annabi da Alkur'ani, sai ya zo ya mana addu'a ya kuma gode. Yadda ake yin wannan sirrin, da farko za ka samo ƙasar yashin kogi mai tsarki mai kyau. Idan aka samo yashin kogi mai kyau, sai a samo turare mai ƙamshi. Idan aka zo, za a samu ɗaki ko wani guri keɓantacce a baza wannan yashin. In aka baza shi, sai a zo a zana wannan hatimin. A tsakiyar hatimin za ka rubuta buƙatarka. Kai ka san abin da kake da buƙata a lokacin da za ka yi wannan aikin, kamar yadda muka faɗa a baya. Insha Allahu idan aka tashi aka zo aka zauna, za a yi wannan aikin, za ka yi sallan nafila raka'a biyu. Bayan ka yi sallan nafila raka'a biyu, sai ka yi mufitahul amal. Idan ka yi mufitahul amal, sai ka zo sai ka zauna a kama wuridin wannan ayar kamar haka: Kazalika sakkarna halakum litukbiru Allah ala ma hadikum wa bashirul muhsinin. Kazalika sakkarna halakum litukbiru Allah ala ma hadikum wa bashirul muhsinin. Kazalika sakkarna halakum litukbiru Allah ala ma hadikum wa bashirul muhsinin. Ana karanta wannan ayar kafa 1111. Sai kuma ya samadu, ya samadu, ya samadu, ita ma ana karanta ta kafa 1111. Sai kuma inna ma amruhu iza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Inna ma amruhu iza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Inna ma amruhu iza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Ita kuma ana karanta ta a kafa 216. Insha Allahu in ka kammala, 236 kai, afuwan, 236 ba 216 ba, 236 shine adadin. Idan an kammala wannan aikin, sai a roƙi Allah buƙata. Ana yin wannan aikin tsawon kwanakin, in an kammala wannan aikin tsawon kwanakin aikin, sai a yi sadaka da abin da ya sawwaka. A duk lokacin da aka yi aiki, kafin a tashi za a roƙi wannan abin da ake so na daidai abin da ake so na wannan buƙatar. Insha Allahu haka ake yin wannan aikin. A izinin wannan aikin shine a yi wa Annabi salati a comment section, sannan a yi sharing don yan uwa su amfana. Don neman ƙarin bayani kuma za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan numban waya da take sama, insha Allah.